Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Karen Bana kashi na 12. Duk da cewar abun iya jiya ne sai ɗazu da safe, na san ni ɗin jarumi ne, na san abun ba zai tashi a iska ba. Ya faɗi hakan kuwa ko a jikinsa, gaba ɗaya falon da kallo aka bi Malik, har da mahaifansa ciki kuwa, cike da tsananin tausayinsa, da wannan namijin ƙoƙarin da ya yi iya shi kaɗansa. Maryam Abdul kuwa kuka ta sha iyakar kuka, sai kuma maganar Malik ɗin ta ƙarshe ce ta sa wasu daga cikinsu jin kunya, wasu kuma ko a jikinsu. Jadda kuwa ji ta yi tamkar ta nutse, jin irin abin kunyar da Malik ya ɗauko mata. Hakan ya sa ta ƙara shigar da kanta cikin jikin mahaifiyarta. Firen kuwa ƙara ƙanƙame yarinyarta ta yi, tana jin tamkar ta maida ta ciki. Sarki Abdul Fattah Umar ne ya yi gyaran murya tare da tambayar Malik waɗannan mutane ko su ne wanda suka riƙe mashi ‘yarsa cikin aminci. Kai ya ɗaga masa, yana nufin eh, su ne. Sarki Abdul Fattah Umar ne da ya buƙaci su Malam Abdullahi su bashi labarin yadda aka yi suka tsinci Aisha har zuwa girmanta, cikin mutuwar jiki da tsananin tausayin kansu na irin shakuwar da ke tsakaninsu da Jadda. Malam Abdullahi ya shiga bada labarin tun daga tsintar Jadda har zuwa girmanta. Wata ranar Juma'a ne bayan saukowa daga masallaci sallar Juma'a, sai kawai na ji ina son zuwa gona. Hakan ne ko ya sa na shirya na tafi gonar, sai nake jin tsoro da kuma tsinkewar zuciya, amma haka na cire tsoron da nake ji, na sa a raina cewa ba wani abin da zai hana ni zuwa gonata. Sai dai ina ƙarasawa cikin gonar tawa, zamana kenan a jikin bishiyar da nake ɗan hutawa idan na gaji. Na fara jiyo kamar motsin abu daga bayana, kamar kuma kukan jariri. Na ji tsananin tsoro a lokacin, amma sai na dinga ambaton sunayen Allah. Daga ƙasar raina haka na miƙe, na nufi gurin wannan motsin da nake ji. Ina zuwa sai na tadda ashe kwali ne a gun, kuma daga cikin wannan kwalin motsin ke fitowa. Da bismillah na ɗauki kwalin tare da nufar gurin zamana wannan ƙarƙashin bishiyar tawa. Da zamana kuwa na buɗe kwalin, sai dai abin da idanuna suka gani ne ya sa ni kusan mutuwar zaune, domin jinjira ce a cikin wannan kwalin, wanda ko jinin haihuwa ba a goge mata ba da na ji tamkar nima na bar kwalin a inda na gan shi. Sai kuma wani matsanancin tausayin yarinyar ya ishe ni, sai kuma matsanancin tausayin yarinyar ya kama ni. Gashi kuma ɗana ɗaya ne a duniya, kuma shi ɗin ma da tsufana na same shi. Kasancewar matata Khadija Ummi ba ta haihu da wuri ba, gashi kuma tun daga shi ba mu sake samun ɗa ba, a lokacin yana da shekaru 5 a duniya. Haka na ɗauki wannan kwalin na yi gida da shi, domin na san bani da haufi da matata, domin ta musamman ce ita. Samun irin kamarta a wannan lokacin sai an tona, tsabar rashin hayaniyarta, babu musun komai. Haka ta amshi wannan jaririyar ta riƙe ta tamkar yar da ta tsuguna ta haife ta. Sau tari da yawa mukan mance ba mu ne iyayen Jadda na asali ba. Da da farko na ce ta riƙa bata madara, amma ta ƙi fur, ta ce tana son ta shayar da ita. Sai kuma ya shiga share ƙwallar da ta shiga fitowa a cikin idanunsa, kafin ya ci gaba da faɗin wannan shine sanadiyyar da ya sa iyayenmu suka ƙi amsar yarinyar. Wai idan muna son zama a cikin garin Rano, to ko dole sai mun yarda wannan yarinyar. Mu kuwa muka ji muna da buƙatar ta, hakan ya sa muka ƙi bin umarnin iyayen. Take kuwa suka sa aka mana korar kare daga cikin mahaifarmu. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka dawo cikin Kano da zama. A unguwar Mariri muka tare, duba da rashin ƙarfin da muke da. Cikin ikon Allah kuwa ya dinga buɗa mana, ga kuma wani agaji da gwamnati ta dinga turo mana. Kamar ana fahimtar lokacin da muke da buƙatar ƙari, ashe ba kowa ba ne wannan aikin Malik ne. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya da daɗi da ba daɗi, har lokacin shigar Jadda makaranta ya yi. Haka muka sanya ta a nazire, haka muka yi ta tafiya har zuwa kammala karatunta na ƙarshe kuwa. Ko nairar mu bata taɓa kuka ba, domin ko fensil ba mu taɓa siya wa Jadda ba, domin muna zaune har gida gwamnati take aikowa da kayan makarantarta kyauta, ashe shi ma aikin Malik ɗin ne. Wannan shine takaitaccen tarihin rayuwar Jadda a wajenmu. Gaba ɗaya falon ya kuma ɗaukar shiru, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Amma ban da Firen, domin hawaye ne kawai wani ke korar wani. Hamdala kawai take wa Allah, domin jin rayuwar gudan jininta bata tagayyara a duniya ba, amma dai ba yanda ta so ba. Gaba ɗaya kuma sai aka shiga mai da alhinin wannan abu da ya faru cikin tsarin Ubangijin talikai. Nan ma Firen ta shiga ba da labarin mafarkin da ta dinga yi da Jaddan. Ita ma Jaddan ta ba da nata labarin mafarkin da yau shine ta samu damar ganin fuskar matar mafarkin nata, har ya kai ga bayyanuwar wannan cikurkuɗaɗɗen al'amari. Daga bisani ne kuma Malik yake neman yafiyar Firen, domin shine garkuwan da ya dinga mata yawo da hankali. A nan kuwa sun ci dariya, domin Firen har da rankwashin Malik ta yi, wai ya maida ta kakar shi, shi kuwa ko a jikinsa. Ganin kuma magariba na dab da kawo kai ne, Ya sa Sarki Abdul Fatah Umar ya buƙaci Malam Abdullahi da ya rufe musu taro da addu'a domin kowa ya kama gabansa, inda kowa cikin mutanen biyun nan suke ɗauke da alwasai a kan matayen nasu, wato Sarki Abdul Fatah Umar da kuma Alhaji Taufik. Haka dai taron nasu ya gabata, inda sai a nan ne ma suke jin ashe Malik shine mutumin da ya kaɗe Jadda har ya tura musu da wannan wasiƙar. Tare da su Malam Abdullahi Rano, su mai martaba Sarki Malik Ibn Sufyan suka tafi a cikin private jet ɗinsu, tare da Jadda suka wuce bisa umarnin mahaifin Malik. Aiko zo ka ga ɓacin rai a tattare da Malik, tamkar yayi aman wuta, tsabar masifar jaraba, inda kai tsaye Adamawa za su wuce, ciki kuwa har su Malam Abdullahi, domin Sarki Abdul Fatah Umar yana son karrama wannan bawan Allah. A masarautar Kano suka kwana, bisa umarnin Sarki Malik Ibn Sufyan. Washe gari jirgin su Sarki Abdul Fatah Umar ya ƙara keta hazo zuwa birnin Adamawa. Garin Adamawa kuwa gaba ɗaya yau tun asuba masarautar suka tashi da wani irin gagarumin shirin da basu san ko na meye ba, bisa umarnin Sarki Abdul Fatah Umar. Kowa ka gani ya shiga taitayinsa domin gujewa samuwar laifi a irin wannan lokacin. Haka busar sarewa ke ta faman tashi, Friend Sofian shine jagorancin dukkan wani abin da ke gudana. Jirgin su mai martaba Sarki Abdul Fatah Umar ne yake sauka sannu a hankali har ya kai ga sauka a cikin farfajiyar masarautar. Wasu matsatsun motoci guda biyar ne suka jero, sai ɗaukar idanu suke, inda motar farko aka ƙawata ta da wani irin fitaccen kuma ƙayataccen rubutu: "We welcome you in your warm safely, daughter of the King Abdul Fatah Umar, the granddaughter the king before and after Aisha Abdul Fatah Umar." Shine rubuci akan wata farar motar da ta sha uban decorations na gani na faɗa, wanda musamman aka sa aka wa wannan motar tsarin decoration ɗin na daban. An ware ta ne bisa murnar dawowar cikakkiyar 'yar mai martaba Sarki Abdul Fatah Umar, kuma 'ya mace ta farko da ya fara samu a duniya. Duk wannan hidimar kuma Firin Sofiyan ne ya haɗa mata komai. Duk wannan bidirin da ake yi, Hajiya Laura bata san wainar da ake toyawa ba. Cikin wata irin izza ta musamman Sarki Abdul Fatah Umar yake taka step ɗin matakalar jirgin. Maryam Abdul Jalal ce biya a bayansa, ita ma cikin tata izzar da ta kusan fin ta Sarki Abdul Fatah Umar ɗin ma. Tsarki ya tabbata ga sarkin talikai buwayi, gagara misali, shine baki na iya furtawa lokacin da idanuna suka yi arba da Gimbiya Aisha Abdul Fatah Umar cikin wata iriyar shigar da na kasa gane ta kamaimai mata mecece, domin wata iriyar Arabian gown ce a jikinta black blue, inda aka ɗora mata wata arniyar black blue ɗin alkyabba. Ya subhanallahi, faɗa muku irin kyan da ta yi ba zai misaltu ba. Kawai ku yi imagine a cikin zukatanku, domin ko na ce zan misalta muku, bana da bakin misaltawar. Cikin wata iriyar haiba ginshira mai tafi da izzar da take da tun farko take cire kafarta step by step take taka matakalar benin. Tuni gaba ɗaya kamfan ɗin masarautar ta ɗauki wani irin busa, busar da ke nuna cewa akwai wani babban al'amarin da ke son bayyanuwa a irin wannan lokacin. Gaba ɗaya bayin da ke tsatsaye ne suka yi saurin sadda kawunansu ƙasa, wasunsu kuma suna zubewa tare da wani irin waƙe da ke tashi daga bakunansu. Gaba ɗaya jikin Aisha Abdulfatah Umar ne ya ɗauki wata irin karkarwa tare da jin tamkar kanta zai rabe gida biyu. Lura da hakan da Ummi ta yi ne ya sa ta yi saurin kamo kafaɗar Jaddan, inda ta shiga tofa mata wasu ayoyi na daga cikin Alƙur'ani mai girma. Hakan ya sa jikinta ɗan tsagaitawa na daga rawar da ya fara. Malam Abdullahi kuwa da ya soma cin karo da irin abubuwa marasa kyan gani, ya sa shi fara karanto wasu addu'o'in kariya masu tafe da karya mugun sirruka a can ƙasan zuciyarsa. Hajiya Laura da ke zaune ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ce ta yi saurin miƙewa a zabure domin jin abin da makaran kunnuwanta suka fara jiyo mata. Da sassarfa ta soma fitowa daga cikin makeken ɗakin nata, har kusan kifewa ta yi wajen son isa inda take jiyo wannan abu. A kuma daidai wannan lokacin ne Gimbiya Aisha Abdul Fatah Umar suka kai tsakiyar shimfiɗaɗɗen tsakar gidan masarautar. Daidai lokacin ne kuma Firin Safiyan Abdul Fatah Umar ya tafi da tsananin murna, ya rungume tilon ƙanwar tashi, ya kuma cira ta sama, yana wullata, yana sakin dariyar farin ciki. A bazata abin da makaran idanuwan nata suka gane mata, hakan ne kuma ya sanadiyar kusan tarwatsewar zuciyarta. Idan har makaran idanuwanta ba ƙarya suke gane mata ba, kamar Maryam Abdul ta gani tsaye, ita da mai martaba Sarki Abdul Fatah Umar, tare da wata kyakkyawar yarinya mai irin fuskar Maryam Abdul suna tunƙaro cikin masarautar, ga wani irin tsananin haske da ya musu ƙawanya. Hakan ne ya sa ƙwaƙwalwarta da tunaninta suka tafi tariyo mata baya can zuwa wasu shuɗaɗɗen shekaru da suka wuce. Hakan ne ko ya sa ta fasa wata uwar ƙara tare da zubewa somammiya domin tunano wasu maganganun Lubna gare ta. Mahaɗan ba kowa ba ne face ita wannan jaririyar yarinyar da kika so kashewa, ‘'yar kishiyarki Maryam Abdul Jalal, ‘'yar mijinki Abdul Fatah Umar. Su ne kalmomin da suka zo mata a kalmomin ƙarshe, suka yi kuma sanadiyar sumewarta a take a wurin tun ba a je ko ina ba. Haka Firem ya ci gaba da wulla ƙawar tashi sama, yana faɗin, gani nake tamkar a mafarki, ba zahiri ba ne.
It seems to me that it's not real. Today I see my blood in the wall. We welcome you back to our family, Habibti. Ƙasa ya sauke ta, a nan ne kuma idanunsa suka masa tozali da mahaifiyarsa yashi a ƙasa, tamkar babu rai a tattare da ita. Cikin tsantsar kiɗima ya kanta a guje, ganin Firen Safiyan yana gudu ne ya sa hankalin Maryam Abdul tashi, hakan ne ya sa ta bi inda ya bi da gudun da kallo. Ganin Hajiya Laura kwance a ƙasa ne ya sa ita ma Maryam Abdul ta cire ƙafa za ta mara masa baya. Hannunta da ta ji an riƙe ne kuma ya sa ta dakatawa, tare da waiwayen bayanta don ganin waye ya riƙe tan. Arba da idanunta suka yi mata da mai martaba Sarki Abdul Fatah Umar ne ya sa ta dakatawa da takun da ta yi niyyar yi. Shi kuwa Sarki Abdul Fatah Umar da yake ganin komai da ya faru akan idonsa tun farkon fitowar Lauran ya ganta kuma yake ankare da ita. Hakan ne ma ya sa ya dakatar da Maryam Abdul Jalal daga ƙoƙarin zuwa gare ta. Cikin husky voice nashi ya furta mata, "Anya Maryam, you have a heart the blood flowing in your chest?" Cikin kallon rashin fahimta ta ɗago kanta zuwa gare shi tare da furta, "It's like that." Cikin kallon takaicin rashin sanin ciwon kai da kai yake binta da idanunsa, tare da damƙar tsintsiyar hannunta yana yin ɓangarensa da ita baki ɗaya. Ganin hakan ne kuma ya sa ɗaya daga cikin amintattun bayan Hajiya Maryam Abdul Jalal ta wasu Ummi jagoranci zuwa makeken falon friend ɗin. Cikin wata iriyar ginshira Aisha Abdul Fatah Umar take taka kafafuwanta bisa shimfiɗaɗɗen grass carpet ɗin da ke malale da gaba ɗaya compound ɗin gidan. Hakan shine ya samu damar sake ƙawata shimfiɗaɗɗen tsakiyar masarautar tasu. Cikin nutsuwa amintacciyar baiwar Allah Hajiya Maryam ɗin take kutsa kai da su cikin ƙayatacciyar masarautar. Haka kuwa su Ummi suke ta kallon ikon Allah domin ganin tamkar ba a cikin duniyar suke ba. Ita kuwa Jadda ko a jikinta, domin bata ji tana son komai da ke tattare a gidan nasu ba. Haka har suka ƙarisa cikin makeken falon na Firen. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin sammai bakwai, lallai duniya tana inda take. Haka suka zazzauna a cikin lumtsuma lumtsuman kujerun falon na Firen. Tuni kuwa wannan amintacciyar baiwar Allah Hajiya Maryam Abdul Jalal mai suna Yalla ta cika musu gaba da kayan marmari. Gefe guda kuma wasu ƙayatattun filasai ne na gani na faɗa. Cikin wannan filasan kuwa lafiyayyun girki ne na musamman. Ɓangaren Firen Maryam Abdul Jalal kuwa, cikin wani irin ƙunar zuciya mai martaba Sarki Abdul Fatah Umar yake jan hannun Firen. Haka ya dinga ƙetare faluka duk kuwa da irin kallon ƙasan idon da hadimai ke bin su da shi. Shi kam sam ko a jikinsa bai dire ta ko ina ba sai bakin wata ƙofa, ƙofar da naga sun bi lokacin da suka yi fitar sirrinsu. Bai ce mata ƙala ba sai nuni da ya mata da hannu alamun tana iya tafiya. Cikin rashin sanin takamaimai inda ya nufa ne kuma yasa ta koma daga gefen bakin bed ɗinsa tana zama. What do you mean by that? Or if you know my heart will be broken. Have the heart that you said I don't have. My heart is a pure heart. My heart belongs to Islam. Ina da zuciya, amma zuciyar Musulunci ne ke gare ni. Ka sani, ko na ce kafi kowa sanin abin da ta min ba zai sa na gaza taimakonta ba. Ganin da ke son saka shi magana take yi ne, hakan ne ko yasa ya shiga tako inda take. Kafaɗunta ya kamo yana ƙara miƙar da ita tsaye, tare da ƙara nufar wannan ƙofar ta ɗazu. Please ki je ki kula min da baƙina tare da girl na. Ya faɗi maganar yana jan kalmar ƙarshe. Babu musu kuwa ta nufi ƙofar. Matsowa ya yi kana wannan ƙofar ta ɗauki hotonsu ita da shi. Ita ta yi ciki, shi ko ya yi baya. Bayan ya bata wani rikitaccen cool kissing mai matuƙar tsayawa a rai. Cikin abin da bai wuce minti 5 ba, ta ƙaraso tsakiyar shimfiɗaɗɗen tsakar falon nata, inda Ummi take ta nufa kai tsaye, zama ta yi gefen Ummin, cike da ƙaunar matar mai tsananin gaske. Ganin kuma an wadata su da duk wani abu na buƙata ne, ya sa ta fasa maganar abincin kamar yadda ta yi niyya da. Ita ma kayan marmarin ta ɗan ɗiba ta taɓa kaɗan. Wayanta ta cire cikin handbag ɗinta, kai tsaye wajen calling ta nufa. Nambar Habibti ma ta danna wa kiran. Ringing wayar take ta faman yi, amma wacce ake kiran bata da alamun cire kiran yar gaban goshin nata. Ganin ba a cire kiran nata ba ne, ya sa ta ɗan yamutsa kyakkyawar sweet innocent face ɗinta, tare da faɗin ma faɗin namu fa ya kusan zuwa ƙarshe fa. Sai kuma ta sauya akalar kiran nata ga Anti Nimra. Ring ɗaya yayi aka yi picking na call ɗin. Cikin tsananin murna ta shiga faɗin, kamar yadda mahaliccin sammai bakwai ya rubuta mana tarin dukkan ƙaddarorinmu a zane a tsakiyar ƙirjin kowanne bawa. To yau ya yi sanadiyar bayyanuwar ƙaddarata, ƙaddarar da ta riga ta wuce shekaru da dama. Allah ya yi bayyanuwar gudan jinin da ke gudana a cikin jikina Adda Nimra. Aisha Abdul Fatah Umar Ayush ɗina, Ubangijin da ya fi mu sanin ikonsa na yin hakan, yau ga Ayush ɗina tare da ni addana. Ga Ayush da igiya mafi girma mafi daraja, igiyar auren Malik, wanda alkawarin auren da ke tsakaninsu Ubangiji buwayi gagara misali ya ƙulla abinsa addana. Na kira Habibti ma, amma amsar kamar kullum ce, yau ma babu amsa. Cikin girmama ƙarfin ikon mahaliccin sammai da ƙasai, Ubangiji buwayi gagara misali, Anti Nimra ta shiga tasbihi wa Ubangijinta. Lalle Allah da girma yake, Cikin ƙudurorinsa ya nuna mana wata ƙudurar a nan na haɗa auren Malik da Aisha cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali. Lallai duniyar nan ba a bakin komai take ba. Za mu zo, za mu zo, za mu zo na ja wannan karon dole aftini. Su ne kalmomin da Anti Nimra ta samu damar haɗawa wajen furtawa ƙanwar tasu kuma autarsu Maryam Abdul, ‘yar gaban goshin ma. Firan Safiyan da ke dokto ne shi ya baiwa mahaifiyar tashi taimakon gaggawa tare da taimakon wasu likitocin da ke cikin masarautar tasu. Allah ya tsine miki Lubna, Allah ya ɗaiɗaita rayuwanki Lubna, Allah ya haɗa ki da masifa Lubna. Su ne kalmomin da ta farfaɗo da su daga bakinta. Ummu, what bothers you so much? Ganin kamar tana son tonawa kanta da kanta asiri ne, ya sa ta saurin dawowa hayyacinta. Cikin ƙame fuskarta ta ce, "Babu komai my son, wani mummunan mafarki ne na yi. Sunayen Allah ya kamata kina ambata a irin wannan lokacin, my mom." Nimra kuwa haka ta kira Um Anum tare da mahaifiyarsu wato Habib Tima, cikin lallama da kalamai masu sanyaya zuciya suka shiga tausasa mahaifiyar tasu da har ta yarda za ta taka Najeriya zuwa na farko, amma fa an kai ruwa rana sosai kafin ta amince. Haka suka shiga shirya zuwan ma Najeriya tare da gagarumin tarin alkairuka, domin suna son a yau dai kam su nuna irin ƙarfin mulkin da suke da tare da tarin dukiyar da Ubangiji ya haɓaka musu. Don haka suka shirya tsab domin ziyartar ƙasar Najeriya Afirka. Daga fadar Sarki Abdul Yeko Madina aka shirya musu gagarumar tafiyar tasu tare da rakiyar dakarun kuyangai, inda kai tsaye jirgi na musamman ne ma zai kai su Najeriya. Ali Yeko shine jagorancin tafiyar nasu. Gaba ɗaya ahalin sun gama kammala kawunansu a gidan Habib Tima, aka ɗauke su daga ƙasar Madina zuwa ƙasar Naija. Adamawa, ƙarfe 5 dot jirgin su Habib Tima ya sauka a ƙasar Najeriya, inda kai tsaye kuma daga cikin masarautar aka shirya wasu jibga-jibga motoci na alfarma suka ɗebo su Habib Tima. Cikin masarautar gaba ɗaya wata iriyar busar sarewa ce ke faman tashi, inda ta sha bamban da tamu ta Najeriya. Cikin jin sun kai sun kuma isa suke tako a cikin masarautar Adamawa. Habib Tima ce a gaba, kana sai Um Anum, sai Adda Nimra. Shi kuwa dama Ali Yeko yana daga ɓangaren amininsa wato Safiyan Abdul Fatah Umar. Haka su ma suka shiga ketawa ta cikin tsakiyar shimfiɗaɗɗen tsakar gidan. Su kuwa kuyangun asalin masarautar sun gaza ƙwaƙƙwaran motsin kirki, domin duk izzar da suke gani a wurin mai martaba Sarki Abdul Fatah Umar ba komai bace idan ka haɗa da na waɗannan bayin Allah. Cikin nutsuwarta ta sanya tafin kafarta a cikin falon autar ‘yarta kuma mafi soyuwa a cikin ranta, wato Maryam Abdul Yeko Madina. Wani irin tsananin sanyi ne ta ji ya ziyarci tun daga tsakiyar kanta har zuwa dandanin tafin kafarta. Ya Allah, Habibtima ta furta lokacin da ta ƙarasa shigowa cikin falon ‘yar tata. Cikin wani irin matsanancin so da kewa, Firen ta tafi da wani irin mugun gudu ta rukunkume mahaifiyarta ɗaya tamkar da dubu, tare da sakin wani irin kukan azabar da ya cake mata a cikin zuciyarta, tare da sakin wani irin kukan azabar da ya zo ya cake mata a cikin zuciyarta. Cikin kalmar Larabci ta shiga furta, "Na yi kewarki, na yi kewarki, na yi kewarki har ban san iyaka ba momina. Na yi kuka, na yi da na sani marar iyaka Habibtima, don Allah ki yafe min, ki yafe min ma na yi kuskuren." Saurin toshe mata baki ma ta yi, tare da kuma jijjiga mata kai. Ki nutsu, nutsu autana, komai ya riga da ya wuce Habibti. Dama ƙaddarorinmu ne suka zo a hakan, kuma ruwa iska tsanani, babu wanda ya isa ya sauya ƙaddara daga mummuna zuwa kyakkyawa. Don haka ki daina wannan kukan, domin na daɗe da yafe miki Habibtina. Kiranki kuma abin da ya sa bana ɗauka, domin ina gudun na yi ma zuciya na famu ne na daga abin da ta rasa. Idon ma ne ya sauka kan Ayush Abdul Fatah Umar, wacce ta hakimce akan ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Cikin sauri ma ta ture Firen daga cikin jikinta tare da nufar inda Ayush take zaune. Tamkar ita, tamkar ita ce, domin komai daga kamannin Habibtima Firen ta ɗebo shi, gashi ita ma Abdul Fatah Umar sak kamar mahaifiyarta take da. Hakan ne sa Habibtima ganin tamkar photocopy ta aka yi, sai dai ita yarinyar da take gani yanzu a zahiri za ta gaya mata yarinta. A take Habibtima ta ji wani irin tsananin soyayyar Ayush mai ƙarfin gaskiya shige ta, da ido Firen ta wa Ayush magana a kan ta je ga grandma nata. Hakan ne yasa Ayush ta miƙe tsaye tare da nufo inda grandma ta yi mutuwar tsaye, domin kuwa gaba ɗaya a bar son ta a bar ƙaunarta take gani lokacin yarintarta. Aisha da ita ma ta ji wani irin tsananin ƙaunar matar da ta tabbata ita ce mahaifiyar babarta ne, yasa ta taho da tsananin ƙaunar matarta, ta faɗa jikinta tare da fashewa da kuka. Sai yanzu Jadda ta samu damar yin kukan da ya jima yana azabtar da ita a cikin zuciyarta. Jin Ayush tana kuka ne ya sa grandma ta ɗan ɗago da kanta kaɗan tana kallon Aisha ɗin, sai kuma ta soma bubbuga gadon bayanta tare da ƙara kwantar da kanta saman kafaɗunta. Ko dai ke raguwa ce ban sani ba. Ita kuwa Jadda Haka ta ci gaba da kukanta rurus, wanda tun suna ɗaukar abin wasa ne har ya wuce tunaninsu, domin ko magana ta ƙi wa kowa, ciki kuwa har da friend ɗin. Hakan ne sa Ummi ta ja ta jikinta tare da faɗa mata wasu kalmomi masu sanyaya nutsuwa a cikin kunnuwanta. Hakan ya sa ta yi luf a jikin Ammin, domin har da rashin sabo a tattare da ita. Ita za ta iya cewa tun da suka baro Abuja bata kuma jin Jaddan ta ce ƙala ba, domin da can ma haka suke fama da rashin maganar Jaddan, wanda ba su sani ba ashe tsabar jinin mulkin da ke gudana a cikin jikinta ne yasa take da wannan ɗan banzan miskilancin. To, barin tattara inawa inawa, saboda ni ma kada wannan ɗan banzan miskilancin nata ya shafe ni. Da hakan nake cewa da ku mu kasance a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku manta wajen yi min comment da liking da kuma share a group group naku. Sannan ku yi subscribing, ku kuma danna alamar ƙararrawa, domin a duk lokacin da na sake muku sabon labari ya zo kan sikirin naku kai tsaye. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.